Bayan da muka share awoyi muna hawan tuddan tsaunuka da gangara da latsa fadamu da mata bakuna da ƙyar da jibin goshi, wannan tawaga tamu ta isa a garin na Bani Bangu da ke a nisan kilomita 250 a arewa maso yammacin birnin Yamai, fadar gwamnatin ƙasar Nijar, inda dubunnan jama'a suka taru domin tarban shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum, wanda ya tafiye ya zuwa wannan gari domin isar da ta'aziyya ga al'ummar garin wacce ke cikin zaman makoki.
Wallahi labarin da ya zo, mu duka matan Bani Bangu babu wanda in an ka sa allura jini zai zauwa, tun daga yara, ga yaran marayu, babu komi, ko abinci babu, babu uba, babu wanda yana yi misi kula da su.
Babban shehin garin na Bani Bangu, wanda matashi ne, na daga cikin jerin matasan da suka ɗauki makamai suka tunkari 'yan ta'addan a arangama da tawakana da, amma shi Allah ya bashi sa'ar tsira da ransa.
Sai da safe mun huce a dabdab, mu da ba mun samu wani faci ko faci aka ce television, mun samu television muna kore, sai sun huce suna zuwa a dabdab su 'yan ta'addan nan, sai sun gane mu bisa tudu, sun hange mu, sai sun biyo mu sun zo. To don muna da cibiya da me aka ce wa mai kamshi gwamnati ce da adduna da minimi, ba mu daidai da su, ba mu daidai da su. Sun ka halba mutane, sun halice mu. Haka ne abin ya faru.
Yanzu haka dai, ko baya ga makoki, al'ummar yankin na Bani Bangu na cikin zaman zulumi na mawuyacin halin rayuwa da matsalar tsaron ta haifar musu.
Waɗannan mutane da suna nan suna ta zalunce mu, sun hana mun noma, babu abinci. Kowa san nan na haka wajen kasan ga namu ta wajen Bani Bangu ba yi noma ba. Cikin noma, cikin sakan noma na ana fara kashe mutane guda guda cikin gonaki. Allah dan sai iyakan mutane da an kashe cikin gonaki. Babu abinci, babu komi. Gashi nan sai Allah, sai Allah, ga munan muna gani, sai Allah shi a gaje mu, sai gwamnati shi kama mu waɗannan iyalin mutane.
Babu dogon tahiya, kamar motoci masu dokan mutane suna kai kasuwa babu. Dan zaman maza na mukai, muna jira Allah da gwamnati ta sa muna hannu, mu da mu da ya marayu da aka mu, Allah ya sa mu sa mu keta wani shekara mu gani kaka za mu hito cikin harkar na kaka za mu yi.
Tun bayan wannan lamari ya ga yanayin gari, babu tsoro cikin rayuwa a cikin zama, babu fargaba?
A tsoro da fargaba nan ba rasa su, inda rayuwa na hita ka rai bai son mutuwa, sai ya zama tilas. Rai bai son mutuwa, amma ya zama tilas, dole shi ka amsa shi.
Sai dai a lokacin ziyarar da ya kai a garin na Bani Bangu, shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad ya sha alwashin ɗaukar matakan tunkarar waɗannan matsaloli, inda amma ya buƙaci haɗin kan al'ummar yankin, yana mai cewa.
Je comprends que vous ne soyez pas satisfait.
Ya ce ina fahimtar ku kan rashin nuna gamsuwarku da matakan da muka ɗauka kawo yanzu, kuma idan kuna tunanin iya kare kanku da kanku ba zan ga laifinku ba. Amma ku sani hukuma ce yake da hurumin baku kariya, don haka na zo nan ne don in ce muku ku ba mu yarda, ku bai wa sojoji da sauran jami'an tsaro yarda.
Comptez sur votre police.
Yanzu haka dai jama'a sun zira ido su ga sabbin matakan da shugaban ƙasar ta Nijar Bazoum Muhammad ya ce zai ɗauka domin shawo kan wannan matsalar tsaro, wace yau kusan shekaru 10 ta zamo tamkar ana magani kai na ƙaba a wannan yanki na Bani Bangu da ma a jihar ta Tilaberi baki ɗaya.